Amma Sheikh Lawal Triumph gani nan bari nan bi iznillahi ta'ala ba abin da za ku iya da shi, domin duk abin da zai faɗa akan ilimi yake yi, ba yaye yaye ba ne, ba tatsuniya bace, ba mafarki ba ne, ba ƙarya bace kamar da kuke karanta wa mabiyan ku ƙaryayyaki. To shi ba haka nan ba ne, ilimi ne ya koyar. Shi yasa aka kasa tunkara shi ta hanyar ilimi, aka biyo ta hanyar zanga-zanga. Da haka dole gwamna ya ji tsoron Allah, gwamnatin Kano ta ji tsoron Allah. Saɓanin siyasa, kamar yadda yau ɗin nan an gaya masa sakataren gwamnati, kowa ya sani Malam Lawal yana da saɓanin fahimta da gwamnatin Kano. To kada wannan ya yi tasiri wurin girman annabi tun da Allah ya bayyana. Ga hadisai nan, ka je ka karanta mu'ujizatin Rasul, ga mu'ujizojin annabi nan waɗanda suka inganta suka tabbata, ba sai an yo yaye yayen ƙarya an jingina wa annabi ba sannan ne za a ce an mutunta annabi. Abin da yake ƙoƙarin ya koyar da waɗannan mutanen tauhidi da sanin girman Allah da sanin matsayin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, abin da malam yake ƙoƙarin ya fahimtar da su, sai suka juyo sai suka soke shi da cewa ya yi ɓatanci ga fiyayyen halitta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan waɗannan mutanen tun lokacin da aka kama Abdul Jabbar Nasiru Kabara aka sa shi gidan yari, suke jifan malaman ahalus sunna da ƙazafi da yarfe da ƙarya da sharri, wai sai sun samu an kama wani ɗaya daga cikin malaman sunna an kai shi kurkuku. Yau su jefi wancan malamin su ce ya zagi annabi, gobe su yi ma wancan, jibi su yi ma wannan, gata su yi ma wannan, haka suke. Hatta da shi Sheikh Lawal Triumph, wannan shi ne karo na uku da suke jifa shi da cewa ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ya yi su'ul adabi, ya yi mummunan wato rishin ladabi ga janibin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma abin zai baka haushi, abin da zai baka takaici, duk cikin waɗanda suka je suna zanga-zangar babu malami ƙwaya ɗaya a cikinsu. ‘Yan duniya ne suka fito suna zanga-zangar a kama Lawal Triumph. Gwamna ya ce masu sai sun kawo takarda rubuce, suka je suka kawo takarda rubuce. Ina malaman nasu suke? Me yasa malaman nasu ba su fito ba? In matsala ce ta ilimi sai a zo a zauna a yi challenging ɗin malam akan maganar da ya yi, ya warware abin da yake nufi, abin da ba su gane ba. Amma sai aka ƙi yin hakan. Lokacin da matsala Abdul Jabbar ta zo, zanga-zanga aka yi, aka ce a kama Abdul Jabbar. Ba zanga-zanga aka yi ba, muƙabula ce aka shirya, aka titsiye shi, maganganun da yake faɗa babu su, ya gagara kawowa, aka titsiye shi babu hujja. Daga nan gwamnati ta sa shi kotu, kotu ta yanke mashi hukuncin da ya dace da shi. Ba abin da ya faru kenan ba. To ko yanzu no going back, Ahlus sunna ba tsoro suke ji ba, duk abin da za su faɗi suna faɗi ne da hujja. Idan kun isa ku yi ƙarar Malam Lawal kotu, ko kuma ku shirya muƙabula a gayyato shi ya zo, abin da ya faɗi ya kare shi a ilmance. Ba shi kenan ba. Sai kun haɗa da zanga-zanga, sai kun haɗa da sharri cewa an zagi annabi, sannan da za ku iya. Ai ba sai an haɗa da sharri ba, ba sai an yi ƙage ba. Ku kira shi muƙabula ta ma isa. Idan kun titsiye shi ya kasa kawo hujja, bai da dalili, sai ku sanar da gwamnati cewa abin da Malam Lawal Triumph yake yi bai da hujja, bai da dalili. Don haka gwamnati ta kai shi kotu, kotu ta bi bahasi, ta yi bincike kan shi, ta yanke mashi hukuncin da ya dace. Ba shi kenan ba, matsala ba ta ƙare ba. Amma sai an haɗa da ƙazafi da ƙarya da yarfe. Malaman da suka yi ma irin wannan sharin cewa sun zagi annabi Kano suna da yawa. Hatta da wanda ya rubuta wannan littafin Nabiyur Rahama, Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemu, sai da suka yi mashi wannan ƙazafin. Sun yi ma Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, Allah ji kanshi da rahama. Shi wannan malamin sun fi jin haushin shi saboda littafin Jawahirul Ma'ani da ya ɗauko yana karantawa, irin ƙaryayyaki da damfara Da ke ciki yana bayyanawa, tunda ba za su iya bayyana ma mutanensu ba, kuma an san littafin nasu ne ya ɗauko ya sa yana karantawa, duniya na kallo live. Wannan ita ce bakin ciki kuma ita ce damuwarsu. Suka yi tunkuɗo mai sharri. Wallahi qul mutu bi gaizikum, sai dai ku mutu da bakin cikin ku, sai dai bakin cikin ku ya kashe ku. Amma Sheikh Lawal Triumph gani nan bari nan bi iznillahi ta'ala ba abin da za ku iya da shi, domin duk abin da zai faɗa akan ilimi yake yi, ba yaye yaye ba ne, ba tatsuniya bace, ba mafarki ba ne, ba ƙarya bace kamar da kuke karanta wa mabiyan ku ƙaryayyaki. To shi ba haka nan ba ne, ilimi ne ya koyar. Shi yasa aka kasa tunkara shi ta hanyar ilimi, aka biyo ta hanyar zanga-zanga. Da haka dole gwamna ya ji tsoron Allah, gwamnatin Kano ta ji tsoron Allah. Saɓanin siyasa, kamar yadda yau ɗin nan an gaya masa sakataren gwamnati, kowa ya sani Malam Lawal yana da saɓanin fahimta da gwamnatin Kano. To kada wannan ya yi tasiri wurin a ƙiwa malam adalci.